Danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Ga Jawahirul Ma'ani, ga Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Ma'asi na ɗariƙar Tijaniya. Bari ku ji wannan magana sake karanta ta, duk da mun riga mun karanta ta wancan kara, amma da Allah ku ban minti ɗaya, bari in sake karanta ta, bari in sake karanta ta. Yawwa, 116, juz'i na 1, shafi na 116. Bari mu sake karanta ta. Yace summa qala shaykhu radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani ya ce wa akhbarani sallallahu alaihi wasallama. Ƙarya ne. Wai Shehu Tijjani ya ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa. Ƙarya ne, ƙarya ne. Wa man azlamu mimman iftara ala Allah kadiban aw qala uhiya ilayya wa lam yuha ilayhi shay'an wa man qala sa'unzilu misla ma anzala Allah. Ƙarya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama qad ballagha risalata wa adda al-amana wa nasaha al-umma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama isar da addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama karantar da al'umma, bai bar duniya ba sai da ya karantar da duk wani abu da al'umma suke buƙata a cikin addini. Babu abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rage domin ya dawo daga baya ya koya wa Shehu Tijjani. Ƙarya ne. Wannan magana ita ce dalili mafi ƙwari da ya tabbatar wa duniya cewa Shehu Tijjani zindiki ne. Wallahi allazi la ilaha ghairuhu. Duk wanda ya ce wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo daga baya ya gaya masa wata magana wacce za a yi aiki da ita a cikin addini, malaman musulunci ga baki ɗaya sun yi ijma'i cewa wannan zindiki ne, dole ne ka kafurta shi. Kai ma baka yadda cewa zindiki ba ne, kana da matsala a cikin addininka. Kai ma za ka shiga cikin matsala baka yadda zindiki ba ne. Duk wanda bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zuwa ya gaya masa wasu maganganu kuma addini ne, dole ne a tabbatar cewa zindiki ne. Idan ba haka ba akwai matsala. Bari ku ji me manzon Allah ya gaya masa. Wai ya ce annaha lam takun min ta'lifil Bakri. Wai suna hira sai manzon Allah ya gaya wa Shehu Tijjani cewa salatul fatihi lima ughliqa wai ba Muhammadin al-Bakri ne ya ƙirƙiri salatin ya jera harfan ya fara salatul fatihi ba. A'a, ba Muhammadin al-Bakri ba ne. Wane ne? A'a, wai wahayi ne daga Allah. Yace ai salatul fatihi lima ughliqa walakinahu tawajjaha ila Allah. Wai abin da ya faru, shi Muhammadin al-Bakri shehin ɗariƙa ya ɗau lokaci mai tsawo, tawajjaha ila Allah, yana roƙon Allah muddatan tawila, lokaci mai tsawo, an yamnahu salatan ala nabi sallallahu alaihi wasallama fiha thawabu jami'is salawat wa sirru jami'is salawat. To kaga mutum lamba ta farko wanda bai san darajar manzon Allah ba kenan, shine Muhammadin al-Bakri. Wai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da al'umma salatul fatihi, a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da al'umma salatul Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, har zuwa ƙarshe. Wai bayan haka ya ɗau lokaci wai yana roƙon Allah, wai Allah ya bashi salatin da ya fi kowanne daraja. Kaga bai yadda cewa wanda manzon Allah ya koyar ya fi kowanne daraja ba. Bai yadda ba, bai yadda cewa salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da al'umma shine salati mafi daraja, shine salati mafi tsada, shine salati mafi lada, mafi girma, mafi matsayi a wajen Allah. Bai yadda ba. Tunda bayan manzon Allah ya koyar da salatul Ibrahimiyya, shi kuma wai bai gamsu da salatin da manzon Allah ya koyar ba. Wai yake roƙon Allah ya bashi wani salati private, yana neman wani private salati ba wanda manzon Allah ya koyar ba. Yana ganin wanda manzon Allah ya koyar bai isa ba, bai wadatar ba.
To bari ku ji. Yace wa tsala talabuhu, ya ci gaba da roƙon Allah cewa Allah ya bashi salatin da zai wa manzon Allah, shi bai gamsu da wanda manzon Allah ya koyar ba. Yace summa ajaba Allahu da'awatahu, sai Allah ya amsa masa. Fa atahu malaku, Allah ya aiko masa da mala'ika, bi hadhihi sala, ya kawo masa salatul fatihi maktubatan, tana rubuce, fi sahifatin, a wata takadda, minan nuri, ta haske. Ƙarya ne, duk wanda ya yadda ya kafurta. Wannan shine magana. Wallahi duk wanda ya yadda cewa Allah ya aiko mala'ika ya kawo wa wani addini, kuma wai Shehu Tijjani ne yake ba mu labari wai salatul fatihi lima ughliqa, wai mala'ika ne Allah ya aiko ya kawo wa wani shehi ya ce na zo in kawo maka salatin da ya fi wanda manzon Allah ya karantar. Duk wanda ya yarda da wannan aƙidar wallahi zindiki ne. Na rantse muku da girman Allah, duk wanda ya yarda da wannan aƙidar zindiki ne. To ina kuma bayan ka yarda da wannan aƙida kuma ka zo ka ce wai wannan salatin wai yafi wanda manzon Allah ya karantar, yafi wanda manzon Allah ya koya wa al'umma. Kuna ƙarya ta ilimi, ba ku da alaƙa da ilimi. Kuna ƙarya ta ilimi, ba ku da alaƙa da ilimi. To ni a wanda za a yi, tunda a waɗannan ranaku ana zancen munazara, ya za a yi ni a haɗa ni munazara da shi wannan profesa ɗin na Abuja ɗin? Akwai 'yan Tijjaniya da za su shiga tsakanina da shi su haɗa mu munazara? Ni zan zo Abuja mu yi munazara. Topic ɗin salatul Ibrahimiyya ya fi salatul fatihi. Ni shine topic ɗina. Shi ko profesa ya zo ya kare mana cewa salatul fatihi ya fi salatul Ibrahimiyya wanda manzon Allah ya karantar. Ni na ce iyakacin karantarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ga salatul Ibrahimiyya ta nuna cewa babu salatin da ya kai salatul Ibrahimiyya matsayi a wajen Allah. Wannan profesa zai amsa wannan, tunda ni gaskiya ba ni da sa'a a cikin waɗannan yaran nasu, ba ni da sa'a a cikin waɗannan shaiɗanin, tunda duniya ta shaida wannan shaiɗanin yaro mai zagin Allah, mai sukan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, jama'a sun shaida ba inda yaron bai shiga ba, ba inda ban bi shi ba, ba inda yaron bai shiga a duniya na bi shi ba. Ya tashi daga nan Najeriya ya tafi Ghana, na bi shi can. Mutanen Ghana suka taru suka ce eh sun yadda a shirya munazara. Aka ba da gidan rediyo har suka ce sun sa kyauta za su ba wa yaron, ba wai in ya ci munazara ba, idan ya amince kawai a yi munazara, ga mukullin sabuwar mota suka ce za su ba shi. Amma yaron aka neme shi a garin aka rasa, ya tsallako ya dawo. Mun je Bauchi ɗin nan da azumi, jama'a sun gani, muka yi karatu a masallacin Dr. Idris Abdulaziz, muka yi bayanin aƙida ta tauhidi, ba a neman taimakon kowa sai Allah, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiyayyen halitta ka nemi taimakonsa cikin abin da ba mai ikon ya taimaka maka sai Allah, wallahi arne ne kai, zindiki, kayi shirka babba, ka kafirta. Muka je har Bauchi muka faɗa, muka jefa ƙalubale, muka ce muna jiran munazara, amma ba yaran nan babu alamarsu. To ni na san har abada yaran nan ba za su iya amsa min munazara ba. To shi wannan Profesa Makari na Abuja, tunda ya dawo mana da hannun agogo baya, tunda ya dawo mana da hannun agogo baya, an riga an gama maganan nan, an gama raddi, an feɗe biri har wutsiya, an gama cewa babu wani salati da ya kai salatin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar. An gama wannan karatu, an ƙaryata dukkanin zindiƙai, an karya ƙarya, an yi bayanin maganar da suke yi ta tanakkusi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Tunda ya dawo mana da hannun agogo baya, to shi muke nema. Ya yadda za mu taso mu zo Abuja mu yi munazara da shi?
Ina ba da muna fahimta jama'a. Sun yadda? Ni a shirye nake. Ni a shirye nake. Ya ce min sun amince, su mun magana kafin gari ya waye, ko yanzu ɗin nan za mu buɗe kira. Yanzu za mu ba da damar kiraye-kiraye. A samu wani ɗan Tijjaniya wanda yake da lambar Makari, ya kira shi ya ce muna neman munazara akan topic na cewa babu wani salati da ya kai salatul Ibrahimiyya matsayi a wajen Allah. Wannan shine topic ɗin nawa. Za mu yi munazara da shi akan wannan? Ina ba da muna fahimta jama'a. Haka wannan shine, Allah ta'ala ya datar da mu. Idan akwai wanda zai iya haɗa mu da shi ɗin to ya kira mu. Mun buɗe damar kiraye-kiraye daga yanzu. Daga yanzu zuwa kowane lokaci za a iya kiran mu kai tsaye. Da haka wanda zai iya haɗa mu da Profesa Makari a yi munazara akan wannan aƙida tasu ta tauye manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da rashin sanin darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to ya kira mu. Ya kira mu yanzu kai tsaye. Za mu ɗaga kiranka kuma za mu amsa ita wannan munazara. Ya shirye muke mu amsa. Allah ta'ala ya datar da mu. Za a iya kira daga yanzu zuwa kowane lokaci, amma WhatsApp call kawai za a kira mu. Za a kira ta WhatsApp ne kawai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashi hayyakumullah.
Barka dai, da wa muke magana?
Sunana Muhammad daga nan Kano, Najeriya.
Muhammad daga Kano, Najeriya. Malam Muhammad, muna maraba da kai.
To ina maka fatan alkhairi a wannan namijin ƙoƙari da ake dan bayani wa mutane hakikanin addini bisa hujja da dalili. Allah ya sa shi a mizani. Allah ya sa mu gudu tare mu tsira tare.
Amin, amin Malam Muhammad.
Wato wannan magana da Professor Makari yayi akwai abin ban mamaki ƙwarai da gaske kuma abin takaici.
Allah ya amsa.
Da kuma in zan ƙara in ce da munafinci a ciki. Me yasa na ce haka? Abu na farko, lokacin da kadiyan Imam Idris ya taso na maganar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Professor Makari fito yake cewa wa gai wannan maganar da Malam Idris yayi akwai raina manzon Allah a ciki. Haka ya fito ya faɗa ya ce akwai raina manzon Allah a ciki, akwai buƙatar a ɗauki mataki. Amma da Nasiru Ado ya fito ya zagi manzon Allah, ya kankantar da manzon Allah, sai ya fito ya ce yaron ya tuba. Kaga yanzu kuma da wannan yaron zai yi wannan katokwarin a Kano cewa salatul fati, sanda yanzu ya ce wallahi salatul fati ta fi salatul Ibrahimiyya nesa gaba take, ta mata finfinkau, haka ya faɗa.
Eh.
Amma Professor Makari ashe duk da fita da ake a social media, ashe yana ci, yana ci, ya yi shiru saboda kar a fito a ce ga matsayinsa. Sai yanzu yake cewa wai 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 sai manzon Allah ya fito ya ce shi wannan salatin shi ya fi falala. Dan girma Allah, yana namiji da irin wannan munafinci da jahilci tsakani da Allah. Amma ga wanda yake kiran kansa professor, tsakani da Allah ba. Kuma yanzu wannan bai kai matsayi da su yan Tijjaniya su gane cewa wani mutanen ba manzon Allah ba ne a gaban su, to su ne kawai a gaban su. Bai kamata su gane ba.
Ƙwarai da gaske.
Gaskiya wanda bai gane wannan matsayin su a yanzu ba, sai dai in sakare da kiki wanda bai san me yake ba. Wannan shine kawai wallahi.
A ƙwarai da gaske Malam Muhammad.
Allah ya saka da alkhairi.
Ƙwarai da gaske Malam Muhammad, Allah ya saka da alkhairi. Jazakallahu khairan, muna godiya sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum. Salam wa rahmatullah. Ana Baffa.
Barka dai, da wa muke magana?
Ana magana da Abdulkadir ne.
Malam Abdulkadir, muna maraba da kai.
Wallahi muna gode maka sosai malam da wannan karatun da ka zo ka kai muna, Allah ya saka da alheri.
Amin, amin Malam Abdulkadir, jazakallahu khairan.
Malam, kaga ire-ire a su Makari, wallahi in kana nema a yanzu haka kana neman babban munafiki, wallahi in ka rasa Makari, to ba za ka samu munafiki ba a yanzu haka a halin da muke ciki. Don ka ga ba malam, abin fili ka faɗi, wallahi ka faɗi ka huta kawai, wallahi munafiki ne. Ai lokacin da abin nan ya tashi, ina faɗi maka, lokacin da wannan katobaran da ya tashi ana ta cece kuce, shi yayi shiru, ko tare ma bai yi ba. Kaga kowa ya manta ma, kusa ban ce kawai kowa ya manta da abin ya kwanta. To gashi yanzu ya kuma zo ya tayar da abin da ba alamar munafinci ba.
Kana ji na?
Da ya kamata samu hankali.
Kana ji na? Kana ji na?
Malam.
Malam, kana ji na?
Malam, na jin ka.
Wato ai ya nuna mana cewa a lokacin ma yana ɗaurewa yaron gindi kenan, su ne suke ɗaurewa yaron gindi ta ƙarƙashin ƙasa ai.
Haka ne, haka ne, wallahi haka ne. Kusa ban ce su suka tura shi, suka tura shi.
Eh, su suka sa shi ya faɗa, tunda kaga yanzu da ya ga abin ya lafa ya zo yana goyon bayan maganar. Amma lokacin da yaron ya faɗa ya ga ana zagin yaron, to sai ya ɓuya, sai ya ki fitowa.
Malam, ka ga ba haka ne, haka ne.
Eh.
Kaga lokacin nan da abin ya tashi, yaron nan ake ta daura mashi, ake ta tura shi, kuma yake zuwa yana faɗi abubuwa, in ya faɗi na yau daban, gobe na daban, jibi na daban, haka. Ashe akwai wasu munafikai a gefe, su suka tura shi.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, wallahi abin ya fito fili yanzu, kowa ya kamar wallahi manzo Allah ne a gaban su, a manzo Allah ne a gaban su ba.
Masha Allah, masha Allah.
Waye yanzu manzo Allah ne zai tashi a kabarin shi zai ce kamar a'a, ai salatin da na kawo nan shi yafi. Wai wani irin munafinci ne wannan? Wai wani irin munafinci wannan?
To kaji magana da muka karanta ta Ibn Hajar?
Na ji mana, na ji irin Ibn Hajar da ya karya tashi ma, na ji wannan karatun duka malam.
Eh. Allah ta'ala ya kyauta.
Kaga sai nake cewa ba ire-ire waɗannan mutane suna leka leka a littattafin kuwa, ko dai sunan kawai suka samu a professor, wai ina suka samu wannan suna ne?
Malam, rashin tsoron Allah ne. Rashin yanda dai kace kawai munafukai ne, to shikenan kawai. Ka gama magana malam, ka gama magana.
Wai ni ma na rasa ma. Kai, to Allah ya muna alheri, Allah ya sa. To gashi ne, to alhamdulillah, Allah.
Amin, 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 amin. Muna godiya.
Oh, to shi ne.
Muna godiya sosai. Jazakallah khairan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, barka da ƙoƙari, barka da niyya.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Bala Usman Bauchi.
Malam Bala daga Bauchi. Malam Bala, muna maraba da kai.
Malam, kwana biyu, an dawo lafiya daga tafiya?
Eh, alhamdulillah Malam Bala, mun dawo daga Ghana. Masha Allah. Jazakumullah khairan Malam Bala.
To yanzu na shiga sai na jin karatu ne ta, to bari kira in yi gaisuwa, na ji karatun da daga kashe kashe ne.
Eh, muna magana kan wannan Professor Makari. Ya dawo yanzu yana goyon bayan wannan yaron da ya ce salatin Fatihi, salatin sunati Tijjaniya, salatul Fatihi ɗin nan, ya ce ya fi wanda manzon Allah ya koyar nesa ba kusa ba.
To ai kan
To wai ashe dama su Makari ne suka ɗaure masa gindi.
na.
Wai sai yanzu sai ga Makari ya fito yana ƙarfafar wannan magana.
To malam, ai ka san su ko sun faɗi gaskiya ko ba gaskiya suka faɗa ba sa kunce ma ƴan uwansu gindi da ba ai.
Eh. Kace me Malam Bala?
Ko me suka faɗa, na ce ka san ko me suka faɗa ɗan uwansu baya kunce ma ɗan uwansu gindi, shi yasa tafiyan ba gaskiya a cikin ta.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ai ba su ko ka faɗi gaskiya ko fa faɗi gaskiya ba gaskiya.
Amma ka san Malam Bala, ka san wannan maganar da ya faɗe ta kuma duniya ta yi ca akan yaron, ka san har wasu 'yan Tijjaniya ne suka fito suka ce ba sa tare da shi?
Eh, wannan gaskiya ne, na ji karatun sa a ranar, ni ma na ji karatun sa sosai ma.
'Yan Tijjaniya abokansa wanda suke yawo tare suka fito suka ce gaskiya su 'yan Tijjaniya ne, amma gaskiya ba za su iya cewa wai salatin su na Tijjaniya ya fi na manzon Allah ba.
Sosai da komai. Wannan gaskiya ne.
Wallahi malam, wallahu almusta'an.
Jazakumullahu khairan.
Network ɗin bai da
A muna jinka Malam Bala, muna jinka, muna jinka. Jazakallahu khairan. Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ya Sheikh.
Barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kana magana da Abdulaziz Alkasim Umar ne daga Sokoto.
Malam Abdulaziz daga Sokoto. Malam Abdulaziz, muna maraba da kai, bismillah.
Yawa, na kira na in ƙara godiya game da ƙoƙari da ake yi game da ɗabbaka sunna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Yawa. Sannan gaskiya haka da ake yi, gaskiya ana samun ci gaba sosai, saboda akwai ɗan uwa nan da mutane gaskiya wanda bai fahimci sunna sosai ba, amma dalilin haka gaskiya an samu ci gaba sosai, har yana ganin kurakurai da malamai a can da suke gaskiya suna yana ganin abubuwa, kuma gaskiya ya fahimta. Shi na kira in ƙara godiya, sannan in ƙara roƙa muku Allah don ƙarfin gwiwa.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. To a gaishe shi, muna godiya sosai malam, mu ma muna godiya.
Ok, to na gode sosai.
Jazakumullahu khairan, jazakumullahu khairan, hayyakumullah. To jama'a, Allah ta'ala ya datar da mu, nan za mu dasa aya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.